Mu tattauna batun interview mana. Bayan ka yi nemi scholarship kuma an saka ka a shortlist, ana so a ƙara gwada yanayin dacewanka da scholarship. Wani lokacin akan neme ka da ka zo ka yi interview. Wasu scholarship suna interview, wasu ba sa yi. Mastercard Foundation Scholars Program at the University of Edinburgh, Chevening Scholarship suna yin interview, amma Commonwealth Shared Scholarship misali ba sa yin interview, amma kuma Commonwealth Master Scholarship suna yin interview a matakin ministry a Nigeria. Don haka daga zaran an gayyaci mutum interview, dole ne ya tsaya ya yi shiri, kuma bincike ake tsayawa a yi sosai da karatu mai zurfi da sake dawowa kan personal statement ɗinka da kuma ko in ce general scholarship application ɗinka gabaki ɗaya. Dama za ka ga kana da wani ɗan kaman preview na application a ajiya a kwamfutan ka. Za ka yi amfani da shi ne wajen sake nazari akan mene kan ka gaya musu. Don wannan za ka kafin a kira ka interview sai kusan bayan wata 5, wata 6, ko da kanka ka rubuta abun ka ɗan mamanta. To sai ya zama ka sake ɗan bibiya ta yadda duk inda ka zo ana maka interview an san cewa wannan da yake magana nan shine rubuta wannan application ɗin. Ya zama sun ƙara maimaita maka tambayar da ta fito a personal statement, zama ka faɗa musu kusan abin da ka faɗa a personal statement ɗin, bai wuce kawai kaɗan ya ƙarin bayani ba. Sannan kuma akwai wani abu mai muhimmanci wanda yawanci mutanen mu ba san cewa na buƙatar abun ba. Kafin ka je interview, inda hali ka samu mutane akalla biyu zuwa uku ko sama da haka waɗanda za su zo su ɗan maka ɗan kaman ƙwarya ƙwaryan interview domin gwaji, saboda ka saba da maganan abun. Wallahi da sauƙin magana, idan kana son abu sosai sosai, tsanani da tsauri yana iya sa ka zo kana ta dibi-dibi, kana kame kame. Don haka yin mock yana taimakawa da kuma sauran abubuwa da ba a rasa ba wanda za ka yi bincike ka gano.